الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 86, kuma za mu tashi faslun fi sharika, wato fasalin da ke bayani akan haɗa gwiwa wajen neman kuɗi, ko dai zama kasuwanci ko wata sana'a ko makamancin wannan, ko ka ce kamfani, yin kamfani da yake galibin kamfani ba mutum ɗaya ne yake yin sa, amma mutum ɗaya ma na iya yin kamfani. To wannan shine ma'anan asharika. Ana cewa asharika, ana cewa asharka, ana cewa ashirka, shirka, amma akwai tawo da ƙarshe. Ta kasu kashi uku. Suna cewa aqdun bayna ithnaini fil asli war ribi, ko bayna mutasharikaini fil asli war ribi. Abin da aka cewa sharika shine kulli tsakanin masu tarayya guda biyu a asali da kuma riba, wato jari da riba duka na kuma. Akan yi ta ta fiskoki guda uku, duk da misalanta sun fi guda uku ne. Na farko akwai sharikatu amwali, wato ku haɗa dukiya da dukiya ku nemi kuɗi, kai ka kawo naka, nin ka da ku haɗa jari kenan, ku yi kasuwanci. Wannan shi ita ce wata sharikatu amwali. A ƙarƙashin ta akwai sharikatu inani, akwai sharikatu mufawada, akwai sharikatu amali. Sharikatu amali wato sharika na aiki, tarayya na aiki, ana ce mata sharikatu abdani. Shine ku je ku yi wani aiki ku raba kuɗi, ku karɓi aiki na ƙarfi, ko nome gonan wani, ko gina wani gida, ko rijiya, ko tona masa rijiya, ko makamancin wannan. Shikenan sai ku raba kuɗi. Akwai sharikatu wujuh, shine tarayya akan bashi, wato ya zama kayan bashi kuka karɓo kuma ku zo ku sayar, sannan ku raba riba. Dalili akan cewa ya halatta a yi irin wannan haɗaka na kasuwanci ko na sana'a suna da yawa, amma daga ciki akwai hadisi kudusi, hadisin da Abu Dawud ya rawaito da isnadi da'ifi, Alhakim ya rawaito shi a Mustadrak, ya ce isnadin sa sahihi ne, Az-Zahabi ya ƙarfafa. Shine inda Ubangiji ta lake cewa ana salisu sharikaini ma lam yakum ahaduhuma sahibahu fa idza khanahu kharajtu min bainihima. Yace ni ne na ukun masu haɗin gwiwa wajen neman arziki guda biyu, ni ne na ukun su, ma'ana zan taimake su. Wanda suka haɗa kansu da su nemi halal ɗinsu kuma da amana, babu ha'inci a tsakaninsu, Allah ta'ala ya ce to ni ne na ukun su, zan taimake su. Ya ce matuƙar ɗaya bai ha'inci ɗan uwansa ba, amma in ɗaya daga cikinsu ya ha'inci ɗan uwansa to sai fita, ba ruwana da su. Ya baka kuɗi kai muku kasuwanci, shikenan sai ka ha'ince shi, Allah bai zai taimake ka ba. Ko kuma kai da kake maka aiki sai ka ha'ince shi wajen biyan haƙƙinsa, to nan ma sai Allah ta'ala ya fita tsakani, Allah ba zai taimake ku. Mahallin shahid na hadisin ya nuna cewa ana tarayya, mutum biyu suna iya haɗawa su yi sana'a ko harkan kasuwa. Hadisi na gaba, hadisin Abul Minhal, ya ce Zaidu bin Arqam da Barra'u bin Azib radiyallahu anhu sun kasance sun yi tarayya wajen kasuwanci, sun haɗa gwiwa wajen yin kasuwanci. Yace fashtara ya fiddatan bi naqadin wa nasi'a, sai suka sayi azurfa, wani suka saya kuɗi a hannu, wani suka saya bashi, za su je su sayar.
Sai manzala sama sai ji labari cewa Barra bin Azib da Zaid bin Arqam fa sun haɗa gwiwa na kasuwanci, amma sun je sun siyo azurfa, ɗayan kuɗi a hannu, ɗayan kuma bashi. Sai manzon sama ya umarce su, ya ce wanda kuka saya kuɗi a hannu, wannan babu laifi, halal ne, ku je ku saya ku ci riba. Amma wanda kuka saya bashi kuma ku je ku mai da shi, wannan haramun ne, saboda ai ba a canji da bashi. Saboda haka sai ya zama mai yadan biyadan, yadan biyadi. Saboda haka sun ba da wani abu, an ba su mai, an ba su ainihin fidda, sun ba da wani ɓangare, kamar ka ba da zinari a baka azurfa. Zinari suka bayar kenan, aka ba su, za su biya, aka ba su azurfa, za su biya zinari, amma bashi. Manzo Allah ya ce wannan bai yi ba, saboda riba za ta shiga a ciki. Wanda suka saya kuɗi a hannu, shi su je su sayar, in sun ci riba su riba riba. Haka na hadisi na Imam Ahmad ya rawaito shi ingantacce, kuma ya zo a Sahih Bukhari. Suleiman bin Muslim ya ce na tambayi Abu Minhal dangane da canja kuɗi, dole ne sai yadda biyadin, hannu da hannu, ko kuma za a iya yi nasi'atan, wato da jinkiri, ba sai an yi hannu da hannu ba? To sai Abu Minhal ya ce masa na sayi wato wani kaya ko kuma zinari ko dinari, wani ɓangaren kuɗi a hannu, wani ɓangaren bashi, da ni da wani wanda muke tarayya da shi a wajen kasuwanci. Kake nan sahabbai suna haɗa gwiwa wajen yin kasuwanci. To sai ba na gama wannan, sai Albarra bin Azib sai zo ya same ni, sai na tambaye shi haka din halal ne? Sai ce ai sun yi irin wannan harkan da shi da Zaid bin Arqam. Manzon sa ya ce masa, nace musu ma kana yada biyadin fa khuzuhu wa ma kana nasi'atan fadharu. Wanda kuka saya kuɗi a hannu, hannu da hannu, ka ba da zinari a baka azurfa, wannan ku karɓa ku je ku yi kasuwanci, halal ne. Amma wanda kuka saya bashin nan, wannan ku mayar masa kayansa, cinikin haramun ne. Wanka sayi dinari, ka sayi dala bashi da za ka biya da naira, ko riyal bashi, ko sefa bashi, duka wannan haramun ne, ba halatta a shari'a. Amma muhallin shahid shine ba a hana su yin haɗaka wajen kasuwanci ba, saboda haka ya halatta. Dalili na uku shine ijma'in malamai. Duk malamai sun yi ijma'i cewa haɗa gwiwa wajen neman kuɗi halal ne, saboda sahabbai sun yi a zamanin manzala sun, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi, kuma babu wani wanda ya ce haramun ne. Sai dai wani nau'i wanda ya hana ko wanda bai cika sharuɗai ba, sai a ce wannan bai halatta ba. Amma matukan ya cika sharuɗansa, to za a halatta shi. Bin Qudama haka to ijma'i akan wannan. Mana ya ce sharikatun fi mali naw fi amali aw fihi ma tajuzu la li ajali wa fusikat in waqa'at ala dhiman wa yaqsiman riha hukm multazam wa in yakun fil ayni zaka atumida tajuz in al jinsu hunaka ittahada wa bidda ami jaza haythu ittafaqa wa huwa li malikin bidhaka muttaqa وجاز بالأرض إذا ما قيما من جهة أو جهتين فعلما كذا طعام جهة لا يمتني وأين نوع أرض لدى الأخرى وذي. Yace sharikatun fi mali, yin tarayya na kasuwanci a dukiya, aw fi amali, ko yin tarayya na sana'a a aiki, aw fihima, ko ka kawo kuɗi in kawo kuɗi sannan mu yi aiki tare, mu riba mu riba tsakaninmu, shine fihi ma, cikin duka biyun, fil mali wal amal, da dukiya da aiki, tajuzu, ya halatta. Irin wannan haɗin gwiwa na neman kuɗi ya halatta. La li ajali, amma kar a sa masa ajali. A ya zama duk lokacin da kuka ga za ku riba, za ku riba, ba za a ce dole sai ya kai shekara kaza ba ko wata kaza ba, ku bar shi a buɗe. In abun ya yi kyau ku ci gaba haka, in bai yi kyau ba kuma kowa ya karɓi haƙƙinsa kawai, shi kenan. To da aka ce sharikatun fi mali, yin tarayya a cikin dukiya, wato yin kamfani ko kuma haɗaka na kasuwanci kenan. Da shi ko mutum biyu ne ko fiye da biyu za su ƙulla cewa za su yi kasuwanci a uwar kuɗi da suka kawo jari, ka miliyan 1, ka miliyan 1, sai mu haɗu mu yi kasuwa.
Kaga wannan dukiya ta shiga kenan a bisa riba ya zama a tsakanin su, kowa gwargwadon abin da ya kawo, gwargwadon abin da zai samu riba. Wannan ya kawo miliyan 2, wannan miliyan 1, kaga mai miliyan 2 ya fi riba akan mai miliyan 1. In kuma daidai wa daida ne, sai su riba riban daidai wa daida. Kashi ɗaya ina da kashi ɗaya, ko kana da kashi biyu ina da kashi ɗaya, saboda dukiya na ta fi taka yawa. To wannan ya halatta, wannan ana ce masa sharikatu inani, sharikatu inani. Ka kawo kuɗi, na kawo kuɗi, ko mu yi kasuwancin tare, ka faɗa da ka faɗa. Sannan mun tashi sai mu raba riba. In kuɗin mu daidai wa daida, mu raba daidai. In wani ya fi wani kuɗi, wanda ya fi kuɗi zai fi riba, zai fi riba. To wannan ya halatta. Sai ce au fil amali, ko kuma tarayya a cikin aiki, ba mai ko kobo, mutum biyu ko fiye da biyu sai su kulla a bisa cewa za su yi wani aiki, su karɓi wani aiki ayyanin ne, in sun yi shi za su riba ladan a tsakaninsu. Kamar gona, sai a shirya 20,000 nome gonan nan, sai su sunkuya, in sun gama sai a ba su, sai su raba kuɗin daidai wa daidai wa daida. Ba wai za a raba gonan ne a ce kai ka noma nan ni noma, wannan bai zama sharika ba. In kowa ƙirga masa kunyakin da zai noma, wannan kowa yana aikinsa ne kawai. Amma a cakuda abun ana ta abun nan.
Insha Allah bi iznillah.
Ku fidda shi mana in yana da matsala. Kun karɓi noman gonan, kowa zai yi noma ne kawai, ba za a riba a ce kai kunya kaza ne kunya kaza ba. Shikenan sai a ci gaba da noma. Kaga yanzu lokacin da ake aikin nan, wani zai je ya sha ruwa, wani zai je ya fitsari, wani zai dan huta, duka dai ba za a gane kai kunya nawa kai ni kunya nawa na yi ba. Duk wannan an yi afuwa a kansa. Wani zai dan samu dan matsala ko za a aiki wani, wani kuma ya ci gaba da aiki. Shikenan an tashi sai a raba kuɗin. Wannan shi ake cewa sharika. A wanda za a ce kunya 100 ne ku karɓe ta a 20,000, kai ka noma kunya 50, shi kunya 50, wannan bai zama tarayya, don in na gama nawa zan yi tafiya na, kai kuma baka gama naka ba a lokaci. To ya zama na tare ake aiki. To wannan shine fil amal, fil amal. Wannan sai a raba ladan da aka bayar a tsakani. Kamar ma abin da ya shafi gini misali, za ku zo ku gina gida ko katanga, sai ku yi ta aiki, kowa mesin ne, za mu biya, za mu raba kuɗi. Ya halatta. Ko mesin da lebura, sai a yi ta aiki, a yi ta aiki, daga baya sai a zo a raba kuɗi. Ko kafintoci su zo su haɗu suna ta aiki, suna ta aiki, in sun gama sai su raba. Ko a ba ku abin nan, kera kujera, ga katako naka min kujera da gado, su ta yi, in sun gama sai a biya su. Wannan shi ma ya halatta, ana ce masa sharikatul abdan, sharikatu abdani, wato tarayya na jiki, shi kuma ba jari, kawai ka fito neman aiki ne, in an ba ku sai ku haɗu ku yi ku raba abin da aka ba ku, shi ma wannan halal ne. Ko kuma ya zama kun haɗu a kuɗi kuma kun haɗu a aiki, wato abin wani ɓangaren sa in ka duba aiki ne, wani ɓangaren sa kuma kuɗi ne. Shine kamar yanzu teloli sai su haɗa kuɗi su je su sayi yaji, sai su zo su dinga ɗinka riguna suna sayarwa, da kansu za su yi ɗinki, da kuɗin su za su sayo yadi. To shi ma ya halatta. Kaga ya zama sharikatu inanin kuma sharikatu abdani duka biyu. Haka nan kafinta su sayo katako da kuɗin su, su zo su yi kujeru da gadaje kuma su sayar, duk ya halatta, babu wani matsala. Abinda suka samu riba su riba a tsakaninsu, su riba riba a tsakaninsu. To shi ne ma ne ce ta juzu, ma'ana ya halatta irin wannan haɗaka na neman kuɗi, ya halatta, babu saɓani a tsakanin malamai, wa'annan halal ne a dukkan wa'annan nau'o'in halal ne. To sai ce lali ajali, amma kar a sa masa ajali, kar a sa masa ajali. Idan mun fara, ni kai ka kawo kuɗi, ni na kawo, mun buɗe shago, sai muka ce ba za a rabu ba sai bayan shekara 10. To idan aka fara, sai aka fara samun matsala ba, kaga akwai damuwa. Ko kuma ni na ga wata harkar da tafi wannan, ni na ga wannan harkar ba ta kawowa, akwai wanda tafi ta, Sai in ce zan koma can, ko yana da wata buƙatar da tafi wannan kasuwa. So ba za a sa masa wani ajali a ce dole sai an je wajen kafin a rabu ba. Idan ba a gane lissafin ba, kullum aka yi lissafi sai a ga kuɗi jari ya ragu kullum, to sai jarin ya ƙare kafin a rabu. An ce shekara 6 ne, daga shekaran farko jari ya fara raguwa, na biyu haka, to kaga kafin a rabu jari ya ƙare kenan. Da kowa na da daman ya ce to ni ya ishe ni haka, ya ishe ni haka, sai a mayarwa da wanda ya ce ba so a mayar masa da kuɗinsa. In su uku ne, biyun su ci gaba da yi, su ci gaba da yi, ya halatta. Saboda haka shine ma'anan babu kar a sa ajali. Kuma ko da ba a sai da kayan gaba ɗaya ba, kuɗin da ake da shi a ƙasa a riba, sannan ƙadaran ita ma a mata kima, kayan sayarwa a masa kima, kai ka ɗauki kaya, ni na ɗauki kaya. Amma ba za ka ce kuma ni dole in ɗauki kaya, kai kuma baka kuɗi ba. A'a, a raba kuɗi kuma a raba kaya, da zai wa wajen sai da kayan a yi asara. To wannan ya abin nan ya halatta. Sai ce wa fusikhat in waqa'at ala dhimam wa yaqsimani ribha hukmu multazam. Wa fusikhat, an ɓata sharika, wato shine haɗin gwiwa na neman kuɗi. In waqa'at, idan wannan haɗin gwiwan ta afko, ala zimam, akan wuyaye, jam'u zimma, wai bashi ne. Ma'ana idan ya zama na ba ku da kokobo, za ku je ku nemo kaya ne bashi, sai ku zo ku haɗu ku sayar. To a mazhaban Malikiya suka ce bai halatta ba, amma akwai malamai da suka halatta. Wa ya qasimani riba, sai su raba riba a tsakaninsu. Wato idan an ɓata wannan, in an fara ta sai aka ce wannan bai halatta, sai aka ɓata, kai bashi, kayan ka bashi, shi ma nasa bashi, wada ku sai ku raba riba. Malikiya suka ce bai halatta ba. To in aka gano aka haramta, aka za ɓata wannan tarayya ne, wannan haɗin gwiwa ɗin, to wai kasimani riba na za su raba riban a tsakaninsu, hukumin multazam, hukunci ne wanda yake majizinci. Za su raba riban saboda akwai malamai da suka halatta wannan kasuwanci. To me yasa suka ce bai halatta ba? Ana ce mata sharikatul wujuh, ana ce mata sharikatul dhimam. Mutum biyu ko fiye da biyu su kulla, ba su da jari ko kobo, sai mu ce to zo mu haɗu mu yi kasuwanci, ni zan je wajen Zaidu zai bani bashin kaya, kai ko ka je wajen Amru ka karɓi bashin kaya, sai a zo a haɗa ana sayarwa. A zo a haɗa sai a raba riba don za su sai su raba riba gwargwadon kowa abin da ya ɗauko, gwargwadon kowa abin da ya ɗauko na bashi. To su sun ce bai halatta ba saboda daga cikin surorin wannan wato haɗakan shine idan an yi asara ta shafe ku gaba ɗaya. Ma'ana ni yanzu zan ɗauko kayan miliyan 1, kai kuma ka ɗauko kayan miliyan 2. To idan aka yi asaran kayan miliyan 2 nan da ka ɗauko ta shafe ni, na miliyan 1 ya shafe ka. To idan ya zama na akwai bambanci, kaga shi kila wannan mai kaffa kaffa ne, wannan kuma ɗan a ɓaro ta ne, ya je kuma kayan miliyan 10, kuma kaya wanda suke masu haɗari, kwaston suka kama kayan, kai kuma ka je ka ɗauko kayan da ba haɗari na miliyan lami lafiya ka iso. To amma kuma dole ka yi asarar miliyan 5 a can. Sai suka ce kai, wannan akwai garari a ciki, bai halatta ba. Wannan ya ɗebo bashi, wannan ya ɗebo, ya kwa da irin ra'ayinsa. Sai suka ce bai halatta ba. Illan shine ba a san ƙarshen abin ya zai zama ba, a ce kowa ya lamunci kowa kenan, kowa ya lamunci kowa. To amma idan har daidai wa daida za ku ɗauko, to su ma Malikiyan sun ce halal ne. Wato kai ka ɗauko ka miliyan 1, ni ma ɗauko ka miliyan 1, sai mu zo mu yi kasuwanci, in an yi asara ta shafi kowa. To kaga dama daidai wa daida aka ɗauko. Suka ce daidai wa daida ne ya halatta. Wasu malamai suka ce ko ba daidai wa daida ba ne halal ne. Ana ce mata sharikatul wujuh ko sharikatu azzima. Suka ce ta ya halatta, musamman idan kun yi ittifaki wuri ɗaya za ku ɗauko kayan, za ku ɗauko kayan wajen Zaidu ko kamfani za ta dinga ba ku kaya bashi, ko kuwa ku zo ku siyar. To me matsala a ciki? Ai gaban ka so kuɗin ga kuɗi a hannu ne ko? Gaban ka so ne. Ko kuma ya zama na kai kana da hanyar kaya, Wani kuma ya zai iya kasuwa. Sai ka je kai akwai wanda yake baka kaya, shi ko wannan zai maka kasuwanci. Kaga bashi kake ɗauko kaya, ba jari ne da kai ba. Shi kuma wanda yana muku kasuwa, in an yi lissafi sai a raba riba. Me matsalan a ciki? In an yi azara, kai kai azara, ko ta shafe ku, ku cire a cikin riba. In riba ba ta fitar ba, kai da ka ɗauko kaya, kaga kai ne ta shafa. So ya halatta wani ya dinga ɗauko kaya bashi, wani yana sayar masa, kuma ana riba riba. Ni na da kashi 2 misali, kai kana da kashi 1, ko yana da kashi 8, kana da kashi 2, kai mai sayarwa. Babu dalilin da ya hana wannan. To sai su ya ce wa in yakun fil aini zaka tumida tajuz inil jinsu hunaka tahada. Wa in yakun fil aini zaka tumida, wa in yakun zaka, in wannan haɗaka na kasuwanci ya kasance fil aini utumida, an dogara da shi ne fil aini da kuɗi, to tajuz, ya halatta. Kuɗi ne shine al'ain. Ni in kawo miliyan 1, kai ka kawo miliyan 1, wannan miliyan 2, wannan miliyan 500,000, 500,000. Wato ba kadara ba ne kenan, kuɗi ne. To idan kuɗi ne ya halatta inil jinsu hunaka ittahada, inil jinsu, idan jinsin kuɗin, nau'in kuɗin, ittahada, suka zama iri ɗaya, hunaka a can. Ma'ana ni na kawo naira, kai ma ka kawo naira, wannan ba iskali ya ce. Na kawo dala, ka kawo dala, muka haɗa za mu yi kasuwa, ba matsala. Duk darajar kuɗin ɗaya ne, ka kawo sai bayan ka riyal riyal, suka ce ya halatta. Kina mafhuminsa idan ni zan kawo naira, kai ka kawo dala, bai halatta ba. Kun fahimci bayani? Don zai iya yi wa misali yanzu za mu yi kasuwanci ne da kai na abun nan na provision misali. To sai muka ce mu haɗa jari, ni sai na kawo miliyan 1, sai kuma sai ka kawo dala 800, a lissafin ka za ta kai miliyan 1, sai muka haɗa. To yanzu za a canja dalar na aje a sayo kaya. To in an je wajen canji aka samu ko bata kai miliyan 1 ba fa, ta faɗi ko kuma ta haura, kaga akwai garari. Ƙarshen ta ba a san dalar nan a nawa za a canja ta. To aka ce ba yadda ba, sai dai a canja tan sannan a zo a ƙulla ta zama naira kenan. Haka in sefa ne, haka in riyal ne, haka in riyal ne. To saboda haka suka ce ba za a haɗa wannan ba. Ko kuma an haɗa sharika tare da canji. Yanzu kun zo kun haɗa kamfani kuma kun haɗa da canji, suka ce ba a haɗawa. Kamar ka haɗa ciniki tare da canji. To suka ce wannan ba a haɗa shi saboda garari, ba a san a ƙarshe yaya wannan kuɗin za su zama ba. So saboda haka ya kamata duk yadda aka tsara ya zama haka ne aka kowa haka ya kawo da naira naira, dala dala, sefa sefa. To idan sun yi kawo da wannan kuɗi kuma kuɗin iri ɗaya ne, to ya halatta, sai ya zama riba ne a tsakaninsu. Amma ba haka ba a haɗa sarfun wa sharika, sarfun canji da kuma haɗaka, a'a, a za a iya samun damuwa a wajen canji. Amma yanzu idan kasuwanci za a yi na kuɗi, kai ka kawo dala ne, in kawo dala, shi kenan sai mu ce da su, ko naira da naira. Sai ce wa bidda jaza haisu ittafaqa wa huwa li malikin bi zaka muttaqa. Wa bidda ami jaza, ya halatta ma a yi da abinci. Kai ka kawo masara buhu 10, ni in kawo masara buhu 10, sai mu sayar mu kama kasuwa, mu yi kasuwanci da shi. Ya halatta haisu tafaqa, yayin da suka yi ittifaqi, ma'ana kai buhu 10, ni buhu 10, kai buhu 5, kaga in faɗuwa yi ma duka ya shafe mu, in haurawa ta yi ma duka ta shafe mu. Sai ce wa hawa muttaqan, shi abun kiyayewa ne limalikin ga Imam Malik bi zaka da wannan. Ma'ana shi ko Imam Malik ta ba a yi da abinci, abinci da abinci. A shi ya ce abinci da abinci ko da jinsin su iri ɗaya ne, nau'in su iri ɗaya, siffan su iri ɗaya. Ya ce to in ka kawo naka na kawo nawa, kaman ka sayar min da naka na sayar maka da nawa ne, kuma kafin na karɓa. Saboda sai an sayar an karɓa ake me ake sayarwa. Shi abin da ya kalli abun, in na kawo buhu 10 masara, kai ka kawo buhu 10, to kamar na sayar maka na buhu 10, wannan buhu 10, kuma ka riga ka karɓa, don duka yana hannun mu biyun gaba ɗaya, duka yana hannun mu. Wasu ma suka ce a babu wannan illan, Ai ba a ma sayar ba, ba kayan sayarwa ba ne, an kawo ne za a sayar sai ya zama shi ne jari. To ba na mai wani, ni ban sayar maka nawa, kai ba ka sayar, mu dukkan mu ne za mu je mu sayar. To sai mun sayar, wannan kuɗin ne zai zama jari. Saboda haka suka ce ya halatta. To amma sharaɗin abincin ya zama jinsinsa ɗaya, shi ma nau'insa ɗaya, masara masara, gero gero, dawa dawa, wake wake, kuma siffarsa iri ɗaya. Kar ka kawo masara ne in kawo jar masara, kaga darajar su ba ɗaya ne. Baƙin wake, farin wake da jan wake, darajar su ba ɗaya ne. Shinkafa ma kala kala ce, ya zama iri ɗaya ce, amfanin gonan iri ɗaya. Suka ce ya halatta saboda wato gari a cikin wannan. Sai ce wajaza bil ardi idza ma quwima min jihatin aw jihatayn fa'lama. Wajaza, ya halatta, bil ardi, ayi da kadara, idza ma quwima, idan aka mata kima, min jihatin, ta ɓangare ɗaya, aw jihatayn, ko ɓangare guda biyu, ka san wannan. Wato ya halatta ya zama dukkanin ku biyu kadara kuka kawo, sai a kiman kadaran, a kimanta za ta kai dubu kaza, na wannan ma zai kai dubu kaza, sai a haɗa, shi kenan sai a yi kasuwanci da shi, sai a sayar, a yi kasuwa. Ko kuma ɓangare ɗaya kadara, ɓangare ɗaya kuma ya zama wani abu daban, ya zama kenan kuɗi. Shine ma'anar min jihatin, ɓangare ɗaya, au jihatain, ko ɓangare biyu, fa'ala ma ka san wannan. Inda abun yake shine kamar yanzu idan muka zo za mu yi kasuwanci, sai zama na kai kana da shago baka da kuɗi, ni kuma ina da kuɗi ba ni da shago. Sai ce to mu yi shagon ka nawa ne yanzu in da sai da shi? Miliyan 3 ne. To bari in kawo miliyan 3 sai mu haɗa mu yi kasuwa, ba ruwanmu da biyan haya. Yanzu idan aka yi kasuwanci, shagon namu ne kuma jarin namu ne. Lokacin da za a riba, za a riba shago kuma za a riba jari. Mana dole a yi kiman shago na ko a sai da shi a riba kuɗi. Ko kuma haya ne aka kama shagon, amma kantan na mutum ɗaya ne, ɗayan kuma zai kawo kaya. Misali kamar a ce dama yana haya ciki, jarin sai kare, yanzu za su kama haya su yi kasuwa, to amma yana da kanta, to wannan kanta sai a lissafin ta, dole dama dole sai an yi kafin a kasa kaya. Shi kuma sai kawo kuɗi gwargwadon wannan kanta ko fiye da haka. Shi kenan sai a haɗa a yi kasuwa, kowa gwargwadon jarinsa, gwargwadon abin da za a bashi. Ko wani tebur misali, attachment na gina ko makamancin wannan, ko wasu kayayyaki na aiki. Misali kamar ce kamfani da yake da injuna, shi ɗayan yana da injunan, ɗayan kuma akwai kuɗi wanda za a siyo kayan da za a sarrafa, za a ƙera a sayar. To sai a yi ƙiman waɗannan injunan, shi kenan shi kuma wannan sai ya kawo jari, sai a haɗa sai a yi kasuwanci. So wannan ya halatta, babu wani matsala a ciki. Sai ce kaza da'amu jihatin la yamtani wa ainu naw ardu ladal ukhra bi. Kaza da'amu, haka nan abinci, da'amu jihatin, wato abinci na wani ɓangare, wani ɓangare ya kawo abinci, shi ma la yamtani, bai zai hannu ba. Wa ainun, kuɗi kuma, ladal ukhra bi, an ajiye shi ladal ukhra a ɗaya ɓangaren, ɗaya ɓangaren ya kawo kuɗi, ɗaya ɓangaren ya kawo kayan abinci. Aw arbun, ko kuma ya zama wato ainihin kadara ne, ɗaya ya kawo abinci, ɗaya kuma ya kawo kadara ko ya kawo kuɗi. Shikenan sai a haɗa, sai a yi kasuwanci, a sai da abincin ga kimansa, ga kuma kuɗin da ni na kawo. In kadara ne, ga kimanta, a sai da ita, ga kuɗin da na kawo. Ko da haka a sai da kadaran a ga nawa ne, a sai da abincin a ga nawa ne shi kuma, sannan ne kuma sai na kawo kuɗi na. Shikenan sai mu haɗa mu yi mai kasuwanci. Shi ma halatta. Suka ce wannan kamar maimaici ne. وقه بيد واحد أو في الاشتراك معتمد، وحيثما يشتركان في الأمل فشرطه اتحاد شغل ومحل، وحاضر يأخذ فائدا عرض في غيبة فوق الثلاث أو مرض، ومن له تحرف إن عمل في غير وقت تجريه الفائد له. والمال دوكيا خلقه، wato dukiyan da za a haɗa a yi kamfani da shi, ko a haɗa a yi haɗaka a yi kasuwanci da shi, khalquhu, Cuɗanya shi mu'tamad shine abun dogaro. Yanzu idan kai ka kawo miliyan 3 na kawo miliyan 3, za mu yi haɗaka mu yi kasuwa, to dole a cakuɗa miliyan 3 nan. Tana wurin mutum ɗaya ko a cakuɗa ta tana hannun ta yadda dai duk kayan da aka siyo kawai an so cikin kuɗin mu ne. Amma yanzu da za ka riƙe miliyan 3 ka, ni in riƙe tawa, sai kai ka je ka siyo kaya na miliyan 3, ni ma na siyo naka, sai aka ci riba, nawa aka faɗi, kaga daga nan za a fara samun rikici. Sai ka sake komawa da miliyan 3 ka kase ka ci riba, ni kuma na sake komawa sai na faɗi ko riban ta zama kaɗan, to daga nan tarayyan ba za ta yi ba, hakan za ta ɓaci. Sai aka ce to dole sai an cakuɗa kuɗi su zama kamar na mutum ɗaya. In ka 2,000, to dukanmu ne, ni 1,000, kai 1,000, ka 5,000 haka. To kaga riba in aka samu riba, to riban dama an sani a tsakaninmu. To wannan shine abin da ya zama wajibi kenan, sharadi ne. Sai ce wal malu khalquhu, ita dukiyan cuɗanya ta mutamad shine abin dogaro, wato ya waje ba cuɗanya dukiyan da aka yi tarayya da ita ta yadda ba za a iya bambance ta ba. Kawai in ma akawun ne duk a je a haɗa kuɗin akawun ɗaya, in kuma wani buhu ne duk a zo a haɗa su a wuri buhu ɗaya ko a wani wuri, sai a je a sauka da shi. Wa wad'uhu bi yadi wahidi, aw wad'uhu ne shine wawan inna bi ma'ana aw, ko kuma aje kuɗin a hannun mutum ɗaya. Kaga in aka haɗa aka ba mutum ɗaya, shi kenan, shi zai je ya siyo, shi kuma in ya kawo kuma sai a sayar. Kaga kamar an haɗe shi ne gaba ɗaya, kamar an cakuɗa. Misali yanzu zai ɗauri, sai aka ba mutum sai tafiya sai ya siyo ka, shi kenan suna hannun mutum. Ko kuma kayan da aka so za a yi kasuwancin da shi ɗin ya zama yana hannun mutum ɗaya ne, ya buɗe shago ya rufe, kai ka zo ka zauna a yi kasuwanci da kai, ko kuma kai baka zuwa ma, duka sharaɗi ne wannan. Aw fil ishtirak, ko kuma a yi tarayya, ma'ana duka ya halatta, ko a yi tarayya wajen ajiye kuɗi, kuɗi duka yana hannun mu, dukiyan duka tana hannun mu. Kamar shago ne aka buɗe, aka zo aka sai kayan aka sa, ni ina da makulli, kai kana da makulli. Duk lokacin wanda ya riga zuwa zai buɗe shago. Ni ina da makullin durowa, kai ma kana da shi inda ake ajiye kuɗi. Ya duk mun amince da juna ne muka ce mu yi kasuwanci. Saboda haka kai in ka tashi zaka buɗe durowa ka ba da canji ka ajiye kuɗi, ni ma in buɗe durowa in ba da canji na ajiye kuɗi. Duka ya halatta don an riga an amince da juna. Suka ce to ko a yi haka. Amma yanzu ana yin hakan kuwa? Zai wuya fa a ce kai ka miliyan 10, ni in kawo, duka muna da makullin shago da durowa da makullin sef. In an yi ciniki kowa zai iya ƙirga ya ajiye wannan ma. To ran da aka rasa miliyan 1 sai a rasa wa za a kama kenan. To kaga amma an amince da juna ana iya yi. To haka ne halal ne, ba bai halatta ba, sai dai a yanzu ne yana da wuya a yadda. Galibi za a ajiye a wajen mutum ɗaya ne. Kaga in an rasa kuɗi shi ne duk abin da ya zama shi ne yake da makullin durowa. Amma makullin shago kaga bara a damu tun da yaron shago ma ana bashi makullin shago ya zo ya buɗe. To wannan abin da za a yi kenan. Kaga dukiyar tana hannun dukkanin ku kenan. Wa haythu ma yashtarikani fil amal fa shartuhu ittihadu shughlin wa mahal. Wa haythu ma yashtarikani, yayin da mutum biyu suke tarayya fil amal a aiki, wato suka yi haɗaka na yin kwadago, za su yi aiki tare sannan sai a biya su. Fa shartuhu, sharadinsa ittihadu shughli, ya zama aikin iri ɗaya ne. Idan gini ne gini muke yi, in noma ne noma ne, in girbi ne girbi, ko kuma kafintanci ne kafintanci, wa mahal, sannan mahallin shi ma ya zama guda ɗaya inda muke yin aiki. Wato idan muka yi tare, wannan ya ce masa abdan, sharikatul amal, aiki ne wannan babu jari, misali aiki ne babu jari. To sai muka zo za mu yi shi. Idan muka zo muka karɓi gona za mu noma, to ya zama da gonan nan guda ɗaya ne, duk za mu shiga. In ya so wannan ya ɗauko ta gabar, wannan ta yamma, ko wannan kudu, wannan arewa, kaga za mu haɗe ne. To amma gonan sai ta zama daban-daban, ni sai na gama na, kai kuma baka yi rabi ba, kaga daga nan za a fara rikici. Amma an cakuɗa aikin, kowa na aiki, kowa na aiki, sai a haɗe kawai.
To wannan shine tarayya. Amma ya zama gonan daban-daban, to kaga zai zama ba tarayya ba. Kaga an samu muhalli kenan ko muhalli. Haka ne in ana gina gida, muhallin ya zama ɗaya, sai zama na inda nake gini nan kake gini, ina ɗora bulok kana ɗorawa, in rufi ne ina rufi ina kai ma kana yi, kafintoci kenan. Kaga a cakuɗe ne, kai ka kama nan ka haɗa nan, mun kai kuma ni ma a haka har mu gama. Amma kai kana yin na wancan gidan, ni ina yin na wannan, na zo sai na ga na fi ka aiki mai yawa, to daga nan za a fara samun matsala. To kaga sai ya zama na muhallin wuri ɗaya ne ko kuma kusa kusa ne, kamar gida ɗaya ne, nan ɓangaren da nan ɓangaren, wannan na yi, wannan na yi, wannan zai iya koma can, wannan zai iya dawowa nan. To haka za a yi, don in kowa nasa yake daban a gefe, to ya zama ba a haɗa ba, ya haɗin gwiwa ba kenan, ya zama kowa na yin nasa ne, kuma ma abun bai zai ɗore ba in a haka ne. To haka nan ittihadu shughulin, ya zama aikin iri ɗaya ko kuma ya kusa ya zama iri ɗaya, aikin iri ɗaya ko kusan iri ɗaya ne. Yanzu kamar idan kuka karɓi kwangila, kafintocin suka karɓi kwangila na rufin gida, kaga akwai abin nan buga katako, akwai kuma buga mai kwano. To sai zama wannan yana buga katako, wannan yana buga kwano, kaga duk kusan ɗaya ne ai. To wannan babu matsala, domin aikin ya kusa ya zama ɗaya. Ko tela ne sun karɓo wani kwangilan ɗinki, kamar a ce uniform na wata makaranta, da a zo a abin nan duk teloli ne, za a biya su misali 100,000 su rubuta abin nan su yi wannan ɗinkin, an kawo musu yadi. To sai suka zo suna yi. To kaga kowa ko kowa yana yankawa kuma yana ɗinkawa, kaga aiki ya zama ɗaya. Ko kuma wannan yana ɗinki, wannan yana yankawa, wannan ya yanka, wannan yana ɗinki, in wannan ya gama, wannan ya fara sa botin, ya fara sa botin, a haka har a gama. Kaga aikin kusan ɗaya ne. Wannan kaga ba za a ciki. Ko zama duka biyu suna kowanne, ko ɗaya ɗauki wannan ɓangare, wannan ɓangare, amma kuma duk kowane aikin ɗayan yana da alaƙa da ɗayan. Aikin ɗayan bai zai cika ba sai da aikin ɗayan. Sai an yanka ake ɗinkawa, bai yiwuwa a ɗinka sai an yanka. To haka nan kamar a ce maka mai abin nan maƙeri sun yi tarayya su ma maƙera, kaga wannan zai ƙona ƙarfe, wannan zai bugi ƙarfe, wannan zai lanƙwasa nan, haka a yi ta tafiya a haka. To kaga ko abin nan ɗin aikin su kusan iri ɗaya ne. To wannan idan an yi haka babu laifi, amma ba wannan misali a ce wannan kafinta ne, wannan kuma magini ne, wannan yana gini, wannan kuma yana aikin kafintanci, kuma a ce wasu sun yi tarayya, abinda wannan kafintan ya samu na aikin kafintanci da yake yi, sai a zo a haɗa da wannan abin da maginin nan ya samu, a ce za a raba. To ai wani aikin ya fi wani kima ko? Kila wannan zai wuni sa sai ya samu 2,000, wannan bai wuce 1,000 ba. To ina tarayya ciki? Sai dai su zo su haɗu a wuri ɗaya, aiki iri ɗaya ko makamancinsa. So ba aiki wanda ke daban-daban, wannan na nasa, wannan na nasa, sannan kuma a ce wai za su yi tarayya ciki. A amma idan dukkaninsu magina ne kuma kafintoci, sai suka karɓi gini da rufi, in sun yi gini za su haɗu kuma su yi rufin, kaga wannan duka aiki ɗaya suke yi. Amma wannan yana kaza, wannan yana kaza, a'a. Wannan dai ka karɓi kwangilan aikin, ka nemo kafinta daban, mai gini daban, kowanne ka dinga biyansa, ka dinga biyansa. Sai ce wa hadirun ya khudhu fa'idan arab fi ghaibatin fawqa thalathi aw marat. Wa hadirun, wanda yake zaune a gida, wato wanda yake nan kenan, shi kun karɓi aiki ko biyu ko uku, bari mu sa mu ce ko biyu, ni ina nan ina ta aiki, kai kuma ka yi tafiya ko baka da lafiya, shine ma'anar abin. To ya za mu yi? Kai wani uzuri ya same ka na rashin lafiya ko uzuri na tafiya, wata ta'aziyya ta kama ka ka tafi. To ya za mu yi? Ni zan ci gaba da aiki, ya za mu yi? Har yanzu dai haɗakar tana nan, za mu raba riba ko ba ta nan? To shine karatu. Suka ce wa hadirun, wanda yake nan, ya khudhu fa'idan, yana karɓan fa'idan da aka bayar, shine riban da aka bayar. Arab, wanda ya bijiro, fi ghaibatin, a fakuwan ɗaya ɗan uwansa ɗin, wato a tafiyarsa ya zama na baya nan, fauqa salasi, a sama da kwana 3, au marat, ko kuma rashin lafiya sama da kwana 3. Ma'ana abin da ake nufi a nan, idan ka ɗauki aiki da wani, za ku nome gona ko za ku gina wani abu ko za ku tona rijiya, ana cikin aiki sai tafiya ta kama ɗan uwanka, Kuma a tafiyan nan har ta kai kwana 3, to duk aikin da kai wannan riban bata shafi wancan ba, za a biya ka wannan, za a cire wannan aiki. Ko kuma rashin lafiya ya kama shi kwana 3 bai dawo ba, to duk aikin da kai a wannan sama da kwana 3 nan, to abin da ka samu na fa'ida, aka samu na fa'ida naka ne ban da shi, don shi ya samu uzuri. Mafhumul mukhalafa na magana shine idan bai wuce kwana 3 ba, to za ku riba riba. Kai kwana 3 kana aiki, shi kuma tafiya ta kama shi ko bai da lafiya, to wannan wai an yafe shi. Saboda haka yanzu idan kuka tashi daidai wa daida za ku riba riba. To wannan yana komawa al'ada ne. In al'adan garin haka ake shi kenan. Na sa garin ku ba haka ba ne. Yanzu an ɗauki noma, gona ne muka ɗauke ta walka, za a ba mu 20,000. Mun yi aikin kwana 2, kai rashin lafiya ya kama ka ne kwana 3 ina aiki har na gama ba dawo ka tashi, sai a ce a raba kuɗin daidai wa daida. Zai yi wuya, sai dai a ware maka na iya aikin da kai sai a biya ka, wancan kuma aikin da wancan yayi gaba ɗaya kuma shi kuma a bashi gaba ɗaya. To amma in al'adan garin haka ake yi, shikenan, ai al'adatu muhakkamatu, al'ada abun ba hukunci ne. Sai zama na idan na ɗauki abun nan, na ɗauki yayin muka ɗauki gona ko muka ce za mu gini, in wani uzuri ya same ka na kwana sama da kwana 3 ko kwana 3 ba matsala ba ne, ko tafiya ko rashin lafiya, zan ci gaba da kai ma haka, al'ada haka ake, shikenan sai ku raba riba. Amma al'ada ba haka ake ba, wannan yayi yawa. Amma ɗan ƙaramin uzuri shi kuma wannan ƙa'ida ne. Misali yanzu muna cikin yin aiki, sai na ji ina jin yunwa, sai na ce bari in je in ci abinci. Kaga lokacin da nake cin abincin nan kai kana aiki. Ko kuma bari in je in taɓa ruwa, ko kuma na ɗan gaji bari na huta, kai kuma baka gaji ba ka ci gaba da duk wannan ba matsala, za a raba riban gaba ɗaya. Ko ina cikin aiki, muna cikin yin aiki, sai na wani baƙo, wani ya zo wurina, na tsaya ina ɗan sauraron sa in ji me ya kawo shi, kai kuma ka ci gaba da yi har kai aiki mai yawa. Shi na in na gama da shi sai in ci gaba da yi, ko da nawa bai kai naka yawa ba, daidai wa daida za mu riba riban. Amma a ce maka abu kwana 1, kwana 2, kwana 3, a irin yanzu kamar ai barai ma ba za a ma fara ba. Kai ka aikin kwana 2, shi ya yi kwana 5, kuma a ce ku riba riba tare, ku riba riba gaba ɗaya, bai zai yadda da wannan. Sai dai kawai idan uwanka ne ko wani aminin ka ya ɗaga maka kafa, shikenan ya tausaya maka, musamman rashin lafiya, ya tausaya maka, wannan ganin damansa ne. Amma ba za ce ka'ida ne ya yi samun uzuri na kwanaki, kai kuma kana aiki a ce dole sai kuma raba kuɗin gaba ɗaya ba. A'a, sai dai idan ka ɗaga masa kafa, wannan babu laifi. To shine ma'anan wannan baiti. Yace wa man lahu taharrufun in amila fi ghairi waqti tadrihi al-fa'idu la. Wa man lahu taharrufun, duk wanda yake da wata sana'an daban banda aikin da kuka ɗau, banda aikin da ya ɗauka yana yi da ɗan uwansa. Har yanzu muna magana kan sharikatul abdan, aiki na ƙarfi ku yi tarayya a ciki. To sai zama yana da wata sana'a daban, in amila, in yayi aikata wannan sana'a, fi ghairi waqti tajrihi, ba a lokacin aikin kasuwancinsa da kuka haɗa abin nan haɗaka ba, ba lokacin wannan aikin ba, alfa'idu la, to fa'idan da aka samu nasa ne. Misali yanzu gona ne ko ka karɓa za ku nome, ko gini ne, ko tono rijiya, amma daga ƙarfe 9 ne zuwa ƙarfe 5 an dawo. Kai kuma bayan isha sai ka samu mashin, Keke NAPEP, ka je ka ɗan yi a caɓan ka, ka zagaya, ka samu wata fa'ida. To wannan ta shafe ka ne kai kaɗai, ba ta shafi shi ɗan uwanka ba. Amma a lokacin da kuke wannan aiki daga 9 zuwa 5 ɗin nan, ba a yadda ka je kai wani aikin ba sai wannan aikin. In ko ka je kai wani aikin, to za ku raba riba, saboda ai yanzu lokacin ne ka bayar, ai duk lokacin na aiki ne. Za ka ce to wani bari je in mana Keke NAPEP, kai kuma ka ci gaba da abin nan na ɗan lokacin, mu samu abin da za mu ɗan ci kafin a biya mu. Misali yanzu kamar a ce ba a baku abinci, ba a baku komai sai kun gama aiki. Sai ka ce to wane ka ci gaba da aiki, bari ɗan yi a zagaya ne a taɓa don mu samu na abinci. Sai zagaya ka muku dan 2,000 ko 3 wanda za ku sayi abinci, ku sayi ruwa. Haka shi kenan, wannan ba matsala ai. Kai ka ci gaba da aiki, shi samu wannan, sai ku zo ku ci gaba da aikin ku. Wannan fa'idan ya zama mai naku gaba ɗaya. Amma in ba a lokacin aikin ba ne ya je ɗan yi wani ɗan buga-bugansa, to wannan shine yake da me, shi yake da wannan fa'ida ne. Saboda haka bata shafi shi ɗaya ɗan uwansa ba. To.
To haka nan idan ma kasuwanci ake yi, kasuwa da kasuwa, daga safe zuwa yamma kuke, kun haɗa alaƙa ta kasuwanci. To da daddare za ka iya zuwa kai wani abun naka daban, kuma bata shafi shi wannan mutumin ba. Za a ce lalle lalle ya ɗauki wannan fa'idan da ya samu ku je ku, don ba wai ka ɗauke shi gaba ɗaya rayuwarsa kuna tarayya a cikin wani, a'a, akan wani abu ne ayyananne. To iya wannan abu, iya wannan abu. To wannan shine ake ce masa sharikatu al-abdan. Abinda fasalin da ke gaba shine sharikatu mudaraba ko sharikatu qirat, shine ka kawo kuɗi ne kuma na mana aiki mu dinga riba, wato ainihin riba. Za mu tsaya a ƙarshe wannan babu insha Allah, sai ranar Alhamis sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.